Waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye?
Umma Abiha. Umma Abiha.
Na'am, Abu Fatiha. Allah ya sa dai ba a mantuwa kai ba mijina. Irin wannan kallo haka sai ka ce baka taɓa gani na ba?
Oh, I'm sorry. Wallahi, ni ina ma kika ce min zaki je?
A wurin furnitures mana.
Okay, wajen furnitures haka ne. Ah, akwai wasu files da na zo da su jiya, na ajiye su a gefen gadonki. Su nake so ki ɗauko min.
Ok, to bari in je in duba. Ni fa ban gansu ba, anya baka canza musu wuri ba?
Ba mamaki, don kin sani abubuwa sun min yawa a kaina. Bari in je in duba in gani. Amma fa idan kin fita, ba na so ki daɗe. A dawo da wuri-wuri. Kin ji ko?
To shikenan.
Bari in je. Ah, daga can wuciya zan yi, ba zan dawo ba.
To, Allah ya tsare. A dawo lafiya.
To Allah ya sa.
Allah shi taimaki abba na. An sha Allahu daɗi ba za ka yi da na sani ba. Eh, wallahi daɗi, kamar ka sani wallahi motar nan duk ta ishe ni yanzu. Ni yanzu ma sport car nake so wallahi a canza mu. Yes!
Muna da kujeru, muna da kayan gado, duk wani abin da ka sani da ya shafi kayan gida muna da shi. Za ki haɗa komai naki a nan wajen.
Gaskiya dai na ga alama. Kuna da kaya, ina ga a nan zan samu duk abin da nake buƙata.
Wallahi haka ne, mu ma je ki gani.
Ah, da Allah je ki haɗa min tea mana.
So.
Nake da wai in nuna mata.
No, kin gani? I will handle it. Jiki kawai jiki. Zo ki ci ki je.
Amma in
Magana fa nake. Eh. Hajiya. Ano, Hajiya kake damu? Minal ko? Na bata akwai important assignment da ta tana yi. So zaki iya zaɓa da abin da kike buƙata? Ya, zaki iya dealing da ni? Ba damuwa, ba wani damuwa. Zaki samu duk wani abu da kike buƙata wanda ya dace da kyakkyawar mace kamar
Wa kenan?
Ke mana.
Ya na ji wannan flas ɗin da nauyi. Lallai ma wazir ɗin nan. Kai? Lallai ma, kai?
Hajiya, ina ganin babu wanda zai iya zaɓa miki kayan gado wanda za su dace da kyakkyawar mace kamar ki duk duniyan nan, ko in ce a daidai wannan lokacin face ni.
To amma
Ki biyo ni kawai mu je nuna miki irin kayan da suka zaɓi. Ki biyo ni kawai mu je domin na nuna miki irin kayan da suka dace da ki. Bismillah.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye?
To, salamu alaikum.
Ba dai har fita za ka yi ba.
Na gaji tun da na dawo ƙasar nan bani da mota. Tuburbuɗuwa nake, don haka ni yanzu zabura zan yi tafi siyan mota kai tsaye.
Ga Alhaji, na gano bakin zara. Duba nan.
Mota.ng?
Ƙwarai kuwa.
Mota.ng shine maganin mai ruwan ido akan buƙatar motar hawa kowace iri, domin manhajar Mota.ng sun shahara wajen siye da sayarwar motocin zamani na a zuwa gani a yaba. A manhajar Mota.ng kana kwance akan gadonka za ka iya siyan mota ko ka sayar da motarka ta hannun Mota.ng. Kai tsaye ku hanzarta ziyartar shafin www.mota.ng tare da zaɓin kamfanin motar da kake buƙata. Sannan ka danna show contact domin yin magana da wanda yake da alhakin siyar maka da mota. Za ku iya shiga Play Store ko App Store da ke kan wayoyin hannunku domin sauke manhajar Mota.ng ku kuma fara amfani da ita nan take.
Assalamu alaikum.
Ba dai har ka siyo motar ba.
Mota.ng kenan, cikin sauƙi gashi har na mallaki mota.
Oh my
Duba ki gani.
A yanzu haka ba kwa buƙatar zuwa kasuwannin sai da motoci domin ga kasuwar Mota.ng a tafin hannunku.
Wannan shine gaskiya. Ni ma da yanzu lokaci yayi da ya kamata a ce na siya mota.
Wannan abu ne mai sauƙi a mota.ng, abin da ka zaɓa shi zaka gani a zahiri.
Masu buƙatar siye da sayarwar.
Cikin minti ɗaya za ku iya zaɓen dukkan motar da kuke buƙata tare da kiran lambar wayar mai motar a shafin mota.ng. Da duk wanda yake buƙatar sai da motarsa kuwa zai iya ɗaukar hoton motar tare da ɗorawa a shafin mota.ng. Ko kuma a tuntuɓe mu akan lambobin waya kamar haka.
Madalla da mota.ng domin gani ya kori ji.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye?
Hajiya, barka da zuwa.
Fina dai ba Hajiya ba.
Hajiya, duk wanda ya ganki a haka ai ya tabbatar da cewar Hajiya ce.
Haka dai ka ce.
Haka ne ma. So ya kika ga gurin namu?
Eh, gaskiya dai kayan ku sun yi kyau don ku hutar da mu zuwa Dubai.
Masha Allah. Ah, Hajiya, in dai kuna da irin a garin Kano, insha Allah ai ba za ku taɓa samun matsalar kaya ba.
Gaskiya dai.
So yanzu zaki biya kuɗin ne in cash ko kuwa transfer zaki ba?
No, dama dai na zo ne in ga kayan, idan sun yi sai in je gida in sanar. Idan mun gama yanke shawara sai in zo in biya.
Oh God. Gaskiya magana ta Allah kin samu rai.
Ka yi haƙuri.
Ano, ba laifi kika yi ba, saboda mata kyawawa ba sa laifi, musamman ma ke. So yanzu sai zuwa yaushe kenan?
Zuwa ƙarshen wata insha Allah.
Gaskiya ba zan iya juriya ba, magana ta Allah.
Ba za ka iya jure me ba.
Ya, ina nufin ba zan iya jure rashin ki har tsawon wata ɗaya ba.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba.
Waye wannan gayan mai kalamai masu kaifi haka?
Wannan tsari samsam bai
Kuma me yake nufi ne haka?
ke nuni waye bai.
Ki daina mamaki da jin kalamaina domin yanzu kika fara jin su, kuma za ki ci gaba da jin su daga nan har illa masha Allah.
Kamar yaya?
Eh, kar ki manta ki fa kwastoma ta ce, haƙƙi ne a kaina in kyautata miki. Don haka zan yi duk yanda zan yi wajen ganin na faranta miki rai a matsayinki na kwastoma ta.
Gaskiya dai kana da abin dariya. Kana zance haka kamar wanda ake tsara maka?
Duk wanda ya haɗu da mace kyakkyawa irin ki dole ya koyi magana ko da bai iya ta ba. Zan so a ce ki bani izini.
Na me kenan?
Ina so ki bani dama domin na hidimta miki.
Ban gane ba, hidimta min kamar yaya?
Na san lokacin da kika fito daga gida, rana lokacin bata ɗaga ba kamar yanzu. Don haka ba zan yafe wa kaina ba a ce na bar ki kin fita da kanki rana ta da kiki kin ji azabarta. Ki bani dama in mai da ke gida.
Kar ka damu, zan iya kai kaina gida. In ban da kai, ai yanzu rana ta yi sanyi, ba zafi sosai.
Ok? Wato fulako za ki yi min kenan ko? To gaskiya ban yarda ba, ban amince ba.
Kana da abin mamaki.
To ai kaɗan ma kika gani.
Umma Abiha? Umma Abiha?
Na'am Abu Fatima. Ashe ka dawo.
Da ka san wanda to da an to gidan dama nake ta ƙoƙarin shiga.
To ai ni kuma nan wai sauri nake in je bakin titi.
Okay.
Wallahi to ya ake ciki?
Wallahi normal, maganar yarinya nan ce ta kare.
Kaddai wacce muka yi ka kai magana ta a waya.
Kwarai kuwa ita fa. Ai wato abokina ko tun da nake ko in ce na daɗe. Kai tun da nake ma ban taɓa ganin yarinya mai kyan fuska da kyan diri irin wannan yarinyar. Ina mai tabbatar maka wallahi yarinyar nan duk wanda kai duk saurayin da ya ganta bai ji cewar yana son ta ya kasance tare da ita ba, ma'ana ya aure ta ba. Wallahi ina a ji a tambayi a tuntuɓi lafiyarsa.
Kai kai, wato abokina, tun da nake da kai ban taɓa jin kaya wata halittar mace sama da wannan yarinyar. Kai wallahi kowa ce wannan yarinyar ta cire tuta, kuma ya zama dole abu bayanta.
Wannan haka yake. Shi yasa wannan dalilin yasa nake bin komai a hankali, step by step. Saboda yarinyar in ka lura da ita za ga cewar ba mace ce da take son roshin ba, ma'ana gaggawa, ka gane? Saboda ta ji hutu, ƴar gidan manya ce, kai kana gani ka ga A wannan haka yake.
Aje bota ce. Aje bota ce. Wannan haka yake. Wato ka san wani abu?
No.
Na san ka. Na san waye ka. Na san yadda kake da ƙwallafa rai akan abu. Duk abin da ka tunkara ka dirfafa sai ka cin masa.
Wannan ai faɗa ma ɓata lokaci ko in ce ɓata baki.
Kai.
To mu je, ina ganin mu ƙarasa cin ɗin ko kuwa?
To shikenan mu je, mota tana can ko?
Tunda fita za ka yi ba.
To ba.
Umma Abiha, tunanin me kike haka ne har na shigo na zauna ne ta kwala miki kira amma shiru baki ma san na shigo ba?
Wallahi ko kaman ka sani dan na gaji sosai. Da na fito ma na daɗe a bakin titi ban samu abin hawa ba. Kuma ga hanyar ma da na taho go slow sosai yanda ka san ana wani taro a titi.
I see. Kin san haka garin nan yake, idan yammaci yayi dole a samu gosulo. Amma ki je ki watsa ruwa mana ko za ki samu ƙarfin jikinki, ina ga hakan zai fi sauƙi.
Tom, shikenan. A'a. Wai ni ya na ganka kai kaɗai, ina Fatiha?
Oh, I'm sorry. Na shafa ban gaya miki ba. Fatiha mun biyo ta gidan Umma sai suka nemi da in ba su su zauna su buna a gidan Umma, in ya so bayan magariba sai in je in ɗauko su. Kin ji dalilin da yasa.
To shikenan. Yanzu dai me kake so in dafa maka?
Kai, a a a, kake ɗauke ni wani mara tausayin miji mana. A'a, ina tausayin iyalina, ina tausayin masoyiyata. Babu abin da zaki dafa min. Ki tashi ki je ki wanka, in kika samu ƙarfin jikinki, in ya so an jima in kina da buƙata mu fita tare, in kuma ni zan je in nemo mana abin da za mu ci sai in je in nemo mana. Amma ki zauna ba sai kin yi girki ba yau. Na yafe miki.
Allah sarki. Thank you baby baby.
Za ki fara ko?
Wayyo Allah cikina. Wayyo Allah cikina. Wayyo Allah cikina. Wayyo Allah cikina.
Abba, wai yanzu ya zami?
Wayyo Allah
Ai abin da nake tunani kenan dama, wani asibiti zan kai ta ta samu waraka ne yarinyar nan.
Wayyo Allah cikina.
Salamu alaikum.
Wa
Alaikum salam. To ina likitan kuma?
Abba, ai an samu mafita.
Kamar ya mafita?
Bara'a Chemist.
Eh, dama kwana daɗe ina jin labarin Bara'a Chemist ɗin nan, sai dai ban san inda suke ba.
Ai tuni kamfanin Bara'a Chemist sun buɗe cibiya a garin Kano ta masu kula da masu cutar sikila, kuma a warke ras da yardar Allah.
Alhamdulillah. Kamfanin Bara'a Chemist yana nan akan titin zuwa Katsina, daura da Kurna Makaranta a jihar Kano.
Ina al'ummar da suka daɗe suna fama da nau'in cututtuka daban-daban, musamman waɗanda aka daɗe ana ta ƙila wakala akan musabbabin su, da masu zargarin ziryar je kaka dawo, kai har da ma wasu bijirarru kuma taɓararrun cututtuka masu kunnen ƙashi, da ma wasu waɗanda suka ƙi jin dukkanin wani nau'in magani, da masu bijirewa nau'in magani, da masu zillewa kiwon lafiya na zamani da na daure. Wannan mashahurin kamfanin magani mai daraja ta ɗaya a duk faɗin ƙasar nan da ma ƙetare wajen sama mutane ingantattu kuma sahihan magunguna na asali, wato Bara'a Chemist Herbal Nigerian Limited, ƙarƙashin jagorancin Dr. Batsari, babban tunjin malami masanin itatuwa na haƙiƙa, na yi muku albashirin samun waraka da'iman ta yadda za ku samu sukunin warwasawar rayuwarku.
Madalla da Bara'a Chemist masu ingantaccen maganin sikila.
Kuma ga masu fama da asma, farfadiya da mutuwar ɓarin jiki, cutar daji wato kansa, ciwon hanta, ciwon ƙoda.
Da kuma dukkanin nau'in cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam.
Tabbas, Bara'a Chemist suna amfani da dabarun zamani da kuma sahihan magunguna na asali wanda suka samu tantancewa hukumar NAFDAC.
Ko kuma ku tuntuɓe mu akan lambobin waya kamar haka: 08028250738 ko 09099314444.
Bara'a Chemist, kamfanin maganin warakar kowace iriyar cuta da yarda Allah.
Kana ta cewa nan ne nan ne, ni fa raina ya fara ɓaci.
Wallahi baby na nan ne. Allah nan ne nan ne. Alhaji Malam General Merchant.
In kana da kyau an ce ka kara da wanka. Abokina zo mu je albishir na baka. Alhaji Malam General Merchant ba shakka. Yana da shaddodi ya duka irin na zamanin ka. Ka girmama customers har gurin zama za su baka. Kantin Alhaji Malam kuma ya tanade ku. ‘Yan mata ga lesuka irin naku, duk ‘yar gata nan ya kamata a yi lefanku. Antina ke matar abarki baya.
Madalla da Alhaji Malam General Matis da ke nan kantin Kwari. Ina kira ga masoyana na faɗin duniya baki ɗaya da ku garzayo shagon Alhaji Malam General Matis da ke nan kantin Kwari. Muna sai da kayayyakin maza har da mata. Akwai shaddalas, sannan akwai leshi, akwai kuma atamfa, akwai kuma yadiddika kamar shadda har da gezina fa maza. Sannan akwai yadiddika kufta daidai da kuɗinka. Muna maraba da masu siyan ɗaɗɗaya har ma da masu sari. Daɗin daɗa har da masu sayayya online. Kayan ku ya isar da ku har gida duk inda kuke a faɗin duniya.
Alhaji Malam General Merchant.
Sayan nagari mai da kuɗi gida.
An ce ka kara da wanka. Abokina zo mu je albishir.
Lambar WhatsApp ɗinmu ita ce 080 65 45 4098, 080 21 00 71 19.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye?